Yawa jama'a, ga mai suburbuɗa nan ya an tayo ba ƙaƙƙautawa.
Sai kwa muso ku daga cakwalkwalin cakwakiya ya an taya ku zuwa cakwalkwalin kodumo.
To ai kenan.
Mai suburbuɗa ya danno, mai suburbuɗa ya fado, mai suburbuɗa ya antayo, mai suburbuɗa ya zo da sambada.
A kafta.
Mai suburbuɗa ya zo da gambara.
Kana kimtse.
Mai suburbuɗa zai amsa tambaya.
A kafta.
Mai suburbuɗa ai dole ya yi suburbuɗa.
Ni ma ran kila ba za a bar na baya ba.
To ai haji.
Dole ni ma in san balo baitina.
Ko kenan ma baya.
Domin kwamushe sinki singin nishaɗi. Ku kasance da wannan shiri na Mai Suburbuɗa. Mai Suburbuɗa.
A kafta.
To ai kenan. Fece.
To masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake jamewa da ku a cikin wannan shiri wanda ke zuwa gare ku a tashar Dala FM mita 88.5, shiri wanda ni Buzu Dan Fila ke gabatarwa, shiri mai suna
Mai Suburbuɗa.
A cikin wannan shiri muna antayo muku da sinki sinyin annashuwa, haka zalika da nishadi babu ƙauƙautawa. Kuma muna yin hakan ne ta hanyar amfani da sassa daban-daban wanda a cikinsu akwai na faɗakarwa, akwai na barkwanci, akwai na nishaɗantarwa, haka zalika akwai na ilmantarwa. Sannan muna gudanar da wannan shiri tare da taimakawar matukan shiri, ko kuma in ce makaftan makafta, waɗanda suka kasance mutane ne daban-daban wanda suke taya mu gudanar da wannan shiri har zuwa lokacin da za mu ce kowa ya tattara masauraran sa ya ruguntsuma ya fece. Bisa tsari na wannan shiri nakan an tayo muku da matukan shiri, haka zalika nakan an tayo muku da sassan shiri, amma kafin nan mukan je mu saurari waƙar buɗe shiri, idan muka dawo kuma sai mu ɗora a cikin shirin. Saboda haka yanzu yanzu bari mu an taya zuwa makaftar sauti domin mu ɗauko waƙa guda ɗaya mu sambaɗo muku ita a matsayin waƙar buɗe shiri domin jin daɗin masu sauraro. Sannan daga nan sai mu falfala da gudu zuwa cikin shirin babu ƙauƙautawa har zuwa lokacin da za mu ce kowa ya tattara masauraransa ya kalli gabas ya ruguntsuma ya bece. Yanzu za ku saurari waƙar buɗe shiri mai suna Kwandala daga bakin MK a Kapta.
Sunana MK. In kana da shirin ka daɗe, in ko babu ai za ka daɗe. In kana da shirin ka daɗe, in ko babu ai za ka daɗe. In kana da shirin ka daɗe, in ko babu ai za ka daɗe. Kuma tashi mu nemi sana'a domin neman kwandala. Kuma tashi mu nemi sana'a domin neman kwandala. In kana son marsandi ai sai ka nemo kwandala. In kana son marsandi ai sai ka nemo kwandala. In kana son beautiful yarinya ai sai da kwandala. In kana son beautiful yarinya ai sai da kwandala. In kana da shirin ka daɗe, in ko babu ai za ka daɗe. In kana da shirin ka daɗe, in ko babu ai za ka daɗe, ai za ka daɗe. In na tashi da safe na sallah na roƙi Ubangiji sarki. Kare ni da 'yan baƙin ciki waɗanda ba su da kirki. In fito daga ghetto domin na je na nemo kwandala. Yara busul jalali ne kullum yana ta hamdala. Kuɗi akwai sabon kuma mu ne duk gidan biki. Allah na gode. Allah na gode. Samari na sona, ‘yan mata na sona, ‘yan yara kankana na ko'ina suna nuna min ƙauna. Allah na gode, Allah na gode. Kuma tashi mu nemi sana'a domin neman kwandala. Kuma tashi mu nemi sana'a domin neman kwandala. In kana son marsandi ai sai ka nemo kwandala. In kana son marsandi ai sai ka nemo kwandala. In kana son beautiful yarinya ai sai da kwandala. In kana son beautiful yarinya ai sai da kwandala. Gani da gayu a ghetto muna chilling a cikin napep. Muna hustle muna samun kuɗi, dole a bamu the respect. Baby, let me talk to you one time, for my love every day na Valentine. In kai ki America in kika so, daga can mu je Burkina Faso. In kai ki America in kika so, daga can mu je Burkina Faso.
Na nemi kuɗi na samu, baby faɗa min ina ne zamu. Baby girl faɗa min eh, baby girl faɗa min eh, baby girl faɗa min eh, baby girl faɗa min eh. Na da mutane waɗanda suke da kwandala. Na da mutane waɗanda suke da kwandala eh. Alhaji Nuhu mai gidana yana da kwandala. Hajiya Hadiza Hajjaji ke ma kina da kwandala. Ah, eh. Ah, eh. Je m'appelle MK. Ci gaba da gashi.
Waƙar MK kenan muka saurara, waƙa mai suna Kwandala, wacce ta kasance waƙar mu ta buɗe shiri a cikin wannan shiri na Mai Suburbuɗa wanda ke zuwa gare ku a tashar Dala FM mita 88.5 tare da ni Buzo Dan Filla Inkiya Mai Suburbuɗa. Da fatan kun ji daɗin wannan waƙa daga bakin MK mai suna Kwandala. To kamar yadda tsarin shirin namu yake, bayan mun saurari waƙar buɗe shiri mukan antayo muku da jerin sassan da shirin namu zai kunsa. Daga bisani kuma na antayo muku da matukan shiri waɗanda za su tallafa min wajen gudanar da wannan shiri har zuwa lokacin da za mu tattara namu inamu mu fece. To dangane da sassan shirin namu na yau, kamar dai da aka saba a shirinmu na yau za mu antayo muku da sashen kishin kai, wanda ya kasance sashe ne na faɗakarwa da ilmantarwa dangane da rayuwar yau ga al'umma, musamman ma matasanmu. Bayan sashe na kishin kai akwai kuma sashe na maudu'in mu'amala wanda muke ɗauko wani al'amari wanda ya shafi rayuwar mutane, ɗabi'unsu ko kuma wani al'amari wanda ya kasance barazana ga ci gabansu domin tattaunawa akai da kuma kawo shawarwari ta yadda za a cimma gaci. Baya ga haka kuma akwai wani sashe wanda zai iya zama baƙo ga waɗanda ba su jima da fara sauraron wannan shiri ba, amma ga waɗanda suka fara sauraron wannan shiri tun lokacin da aka fara shi za su tabbatar da cewa wannan sashe ba sabo kuma ba bakon sashe ba ne, sashe ne wanda yake tuntuni dama akwai shi a cikin wannan shiri, ya dai kasance ba a cika an tayowa da shi cikin wannan shiri ba ne. To amma a yau za mu shigo da wannan sashe. Sashe ne da danganci fasararrun fina-finai a ƙarƙashin kamfanin Algaita Dub Studio, amma dai ba zan fara barin bayani ba tukunna har sai lokacin gabatar da wannan sashe ya zo, za ku dai san menene wannan sashe ya kunsa, amma dai ya danganci fasarori ne na kamfanin Algaita Dub Studio. Ga waɗanda suka datse mu a daidai wannan lokaci, kuna tare da shirin Mai Suburbuɗa wanda yake zuwa gare ku a tashar Dala FM mita 88.5. Za ku iya sauraron wannan shiri daga baya a tashar mu ta YouTube, wato Algaita Dub Studio TV. Haka zalika za ku iya sauraron wannan shiri da kuma sassan wannan shiri ta cikin manhajar mu mai suna Algaita Dub Studio Extra. Ga wanda baya da wannan manhaja zai iya antayawa zuwa Google Play Store domin sauke ta a cikin wayarsa. To yanzu kuma zan antayo muku da matukan shirin namu na yau ba tare da bata lokaci ba, daga nan kuma sai mu antaya cikin shirin gadan-gadan ba kaukautawa. To da farko dai ina mai farin cikin gabatar muku da matuki na farko wanda ba kowa ba ne face Baba Dattijo. Barka da antayawa zuwa wannan cakwalkwali, Baba Dattijo.
To Buzo ɗan Fillo, barka ne. Na ji daɗin kasancewa da kai, na ji daɗin kasancewa da masu sauraro a daidai wannan lokaci. Na gode sosai sosai.
To ma da Baba Dattijo, yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba zan antayo da matuƙin shiri na biyu a cikin wannan shiri wanda ba kowa ba ne face Kasge. Barka da antayowa zuwa wannan shakwalkwali namu, Kasge.
Buzo Lafila, na gode sosai. Na ji daɗin an taiwa zuwa wannan cakwalkwali. Eh, madalla, yauwa, kuma ni akwai inkiyar da kake mun. Ni ban san me yasa wannan inkiya wai sai kuma ni da kai kake mun ba. Idan an shigo cikin shiri kuma ni ba za ka mun wannan inkiyar ba.
To wace inkiya kenan, Malam Kasge?
Ah, ha ba kai kuwa. Na Jamila mana.
Ah, wai to har yanzu Jamila nan tana nan ne?
A to ina za ta? Mutuwa ta ya tana nan mana. Ina za ta? Ai Jamila tana nan ta yi mun zaman dirshan sai ni ai.
To gaskiya ne a Malam Kasge na Jamila. To ba da Malam Kasge. To yanzu kuma ta bata lokaci ba zan antiyo muku da matuƙin shiri na uku wanda ba kowa ba ne face Fafarawo baban soyayya.
Jama'a barka dai, musamman masoyana. Na ji daɗin kasancewa da kowa daidai wannan lokaci a cikin wannan cakwalkwali. Kuma kamar yadda Buzo ɗan Fille ya gaya muku, ni ne Fafarawo baban Love. Eh, masoyana.
To madalla, Fafarawo baban soyayya, ko kuma yau dai na ji ka fito da sabon salo, ko ce ka shigo da sabon salo, ka ce Fafarawo baban love, ko ba haka ba?
Dama mana I love ne.
Da gaskiya ne, Fafarawa baban soyayya. Masu sauraro dai, kuna tare da shirin Mai Suburbuɗa wanda yake zuwa gare ku a tashar Dala FM mita 88.5 tare da ni Buzo dan Filla Inkiya Mai Suburbuɗa. Kuma muna an muku da singi singin nishaɗi, haka zalika da annashuwa, babu ƙauƙautawa. To yanzu ban sani ba za mu antaya zuwa sashen mu na farko ne gadan-gadan, ko da ke ban ma yi muku bayani akan wato sashen mu na maudu'in mu'amala ba, akan me za mu tattauna akai, ko ba haka ba? To amma dai ba matsala. Ina ga bayan mun saurari sashen kishin kai, zan antayo muku da sashen mu na maudu'in mu'amala, sai mu ji menene za mu tattauna akai, sai mu gudanar da shirin mu akan wannan maudu'i har zuwa lokacin tashi. To yanzu dai ina ganin ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu sauri mu antaya zuwa sashen mu na farko, wato sashen kishin kai, tare da babban mutum da kuma wannan nake cewa a kafta.
Maraba zuwa sashen kishin kai. Sunan babinmu na yau, jiya darasin yau, kuma ya ƙunshi labari ne akan wata wacce kawai cinta ya maishe ta lusara, ba ta taba daga idanunta sama ta da idanu da mutum, sai dai ta kalli ƙasa, saboda ƙasa ba ta tsammanin wani abu daga gare ta, ba kamar mutane ba, ƙasa tana ɗaukar ta a yadda take ba tare da yi mata kyara dangane da jiyanta ba. Yayin da ta zauna gefe na a rumfar shaƙatawa, kallonta yana kan lemon da take sha, daga nan sai ƙasa, haka zalika sai kwalbar lemon. Kwatsam sai na ji ta ce,
Yawancin mutane san ba sa fahimta ta. Kullum suna cikin tambaya ta, meye matsalarki? Da kina yarinya karama an doke ki? Amma san bana taɓa ce musu komi, saboda bana jin da buƙatar na yi wa kowa bayani akan kaina da rayuwata. Kuma na san ba wai sun damu ba ne, kawai dai a samu abin faɗe ne a kanka.
Ana haka ne sai ga wani matashin saurayi ya shigo, ya nemi waje ya zauna yana fuskantar ta, irin 'yan rawan kan nan ne, sai ya ce mata,
Kin haɗu fa, me kike son sha an karɓo miki?
Bata ce komi ba, ta mai da kanta zuwa kallon ƙasa. Shi ma kansa hakan ya yi masa wani iri, kawai sai ya tashi ya fice. Ni ko sai na kalle ta na ce,
Ko ni ma in tashin barkin ne?
A'a, amma zan so na fita shan iska waje. Ba sai ka fito ba, amma idan kana so ba komai.
Shikenan na tashi muka fita tare, muka samu wani tudun siminti muka zauna a kai.
Kai, yau gaskiya akwai sanyi.
Ko? Amma me yasa kake tare da ni a nan to? Madadin ka zauna a cikin ɗumi kana hira irin wacce aka saba, da mutane irin kowa da kowa, ba ni wata iri ba.
Ina nan ne saboda haka nake so, kuma saboda ba kamar kowa da kowa nake ba. Sannan dubi, ina ganin ta da numfashi na, duk da a Kano muke, abin da shi ma ba na yau da kullum ba ne. Yauwa, dubi kafarki, kina sanye da slippers, haka zalika ni ma, kuma hakan ba abu ne da kowa da kowa ke yi ba.
Sai ta ɗago idanu tana murmushi ta kalle ni sai ta ce,
Amma da ganin yanayinka kana da mata ko?
Eh ƙwarai, matata Suhaima tana shigowa daga aiki za ta same ni a nan, za mu ci abincin dare tare.
Ka ji daɗinka kuma ka tsira daga wasu damuwoyi. In baka wani labari?
Sai ta fara bani labari yayin da shauƙin idanunta ke zagawa tsakanin ƙasa, idanuna, wata da ke haska samaniya. Haka kallon yayi ta zagawa, sai dai duk lokacin da kallonta ya dawo kaina sai ya fi na bayansa jimawa kafin ta ɗauke shi. Ban ce ufan ba yayin da nake fahimtar duk wani ɗango na shauƙin da ke cikin bayani da manufar labarinta har ta ƙare, sai ta ce min,
Yanzu ka san labarina, kana min kallon wata daban kuma wata iri ko?
Abin da nake so da ke, ɗora hannunki akan ƙirjinki.
Na ɗora.
Kina jin wani abu?
Eh, ina jin bugun zuciyata.
To yanzu rufe idanunki, ki ɗora hannayenki biyu a fuskarki, ki ta yawo da su akan fuskarki, ki faɗa min me kuma kike ji.
Ina jin idanuna, bakina, hancina, fuskata gaba ɗaya dai.
Haka ne, to amma saɓanin ke, labarai ba su da fuskoki, haka zalika ba sa da rai, kuma su ba mutane ba ne, labarai ne kawai.
Labarai da muke rayuwarmu a cikinsu ba?
Kwarai, kuma domin mu koyi darussa daga gare su ba, ba sanadiyar su mu zamo kasararru ba.
Daga wannan jawabi ne ta dugar da fuskarta sai kwalla, domin a daidai wannan lokaci ta fuskanci babban kuskure da ta tafka. Madadin abubuwan da suka faru a rayuwarta su ƙarfafa ta, su hora ta, su gogar da ita, sai ta bari suka kassara ta, suka lusarantar da ita, suka dukar da kallanta izuwa ga ƙasa, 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 madadin sama, sama, sama. Madadin ta koyi darussan da za ta yi amfani da su wajen ɗaga na baya, sai ta koma dakon tabo, dakon ƙuna, dakon ganin laifin mutane da kuma dakon rashin taɓaka komi. Sanadiyar samuwar zinare sai an samo ɗanyensa mai duhu mara kyan gani, an ƙona shi ya narke tukunna, sannan kyansa ya fito, ƙawarsa ta haska. Daga nan ne ake samun abin da ake kira Zinare. Akan yi zafi a gari, rafi su kafe, ƙasa ta bushe, yayin da zafin rana ke mai da duk wata lema ta koma tururi. Bayan wannan jin jiki fa, sai hadiri ya haɗu, gari ya kaune da iska, sai ruwan sama sha. Gari ya yi daɗi, ciyayi su fito lif-lif, amfanin gona su fito su yi kyau. Saboda haka mu gane, idan rayuwa tana son ka, sai ta babbaka ka tukunna, sannan nasarar ka ta bayyana. Ƙarshen wannan babin sashen kishin kai kenan mai suna Jiya Darasin Yau. Na gode.
Allah sarki, na gaida babban mutum, Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya babban mutum, na ji daɗin wannan babi naka na sashen kishin kai. Kuma da fatan sauran masu sauraro su ma sun samu nutsuwa da ƙarin nazari da zurfin tunani sanadiyar wannan babi naka na sashen kishin kai. Tabbas akan samu irin wannan al'amari da zaka ga mutane sun bari jiyarsu ta nannaɗe su daga cimma gobansu. Bayan jiyan nan an samar da ita ne domin ta haska musu, ta ba su ƙarfin gwiwa, ta ƙarfafa su domin cimma gobansu. Saboda mu duba mana magani, yanzu misali, babu yadda za a ɗauke ka aikin ɗan sanda ko aikin soja ko aikin custom ko aikin immigration da dai irin waɗannan ayyuka ɗin. Dole kai ba ma iya waɗannan wai misali a ce ayyukan ɗamara ba, ko ayyuka waɗanda suka danganci wato samun horo ta wani ɓangare, sai an tafi an maka abin da ake kira horarwa. Kaga daga horo aka samu horon nan kuma kamar wato wani hukunci ne wanda ake maka wanda zaka sha wahala, wahalarwa ce. Domin an daɗe da gano cewar ita wahala tana sa mutum ya samu gogewa dangane da karatu ne, dangane da sana'a ce, dangane da ita kanta ma rayuwar. Wahala ko kuma samun horo takan sa mutum ya goge, ya zama ya ƙwarara kuma ya ƙarfafa. Bature yana cewa, "To be made, they have to break you and then remake you." Ma'ana, kafin ka giniga sai an ruguza ka tukunna, sannan a sake gina ka. Kamar lokacin da muka je ɗalibta a makarantar soja, da fari sai an fahimtar da kai cewa tukunna sai an ruguza ka, an sauke ka akan zubin tunaninka na da, zubin tafiyarka, zubin cin abincinka, zubin maganarka da zubin komi da ka sani. Sai an sauke ka, an ruguza ka daga kan wannan tukunna, sannan sai a ɗora ka akan sabon zubi na soja. Daga nan tunaninka zai sauya, tsarinka zai sauya, tafiyarka za ta sauya, maganarka za ta sauya, rayuwarka gaba ɗaya za ta sauya. Haka zalika ko karatun likita za ka je ka yi, sai an sauke ka akan irin zubin tunanin da kake da shi akan da, sai a ɗora ka akan wani sabon zubi da sabon tsari. Shi yasa zaka ga injiniyoyi, likitoci, lauyoyi, sojoji, 'yan sanda, immigration, duk waɗannan mutane za ga kowannensu yana da kayan da yake sawa a bakin aikinsa. Saboda wannan kaya su suke tabbatar da cewa kana cikin wani tsari wanda ya bambanta da tsarin da sauran mutanen gari suke kai kuma suke ciki. To haka zalika ita ma kanta rayuwa, idan tana so ta tsamo ka daga cikin sauran rububi, tana so ta ɗora ka akan wata matsaya wacce matsayarka ce kai kaɗai, to dole sai ta bankara ka, sai ta ruguza ka, sai ta gasa ka tukunna. Idan ka kasa ganewa, shikenan sai ka ce ai shikenan kai jarabawar rayuwa ta same ka, kai ne mara sa'a, kaddara ta riga fata, kaza kaza kaza, kai ka sadu da rayuwa, shikenan kuma sai ya zama na manufar da ake nufin ka da ita baka fahimce ta ba, baka more ta ba, sannan ka canza mata alƙibla ta yadda kai ne a wahalshe kuma a kuntace. To mun gode sosai babban mutum da wannan sashi na kishin kai. Yanzu kuma zan haɗa ku da wato Baba Dattijo ya gabatar muku da sashen da za mu tattauna a kai a sashen mu na maudu'in mu'amala.
Na gode, Buzo nan Fillo. Sashen mu na maudu'in mu'amala a yau zai kasance ne zaɓi da yin abu domin kanka ba don mutane ba. Kuma ina so ne dangane da wannan maudu'i na dawo da wata magana da muka taɓa da kai. Magana da kake ban labari akan wata yarinya da ta same ka dangane da tasha da take gudanarwa a wato kafar YouTube.
Eh, na fahimta Baba Dattijo. Kuma tabbas maganar wannan yarinya, a lamarin wannan yarinya ya yi daidai da wannan maudu'i da muke tattaunawa a kai. Zaɓi da yin abu domin kanka ba don mutane ba. Ita wannan baiwar Allah ba wai na santa ba ne kafin lokacin haɗuwar mu da ita, dan abin da ya faru kawai dace ne ya sa muka haɗu da ita a daidai lokacin da muka haɗu ɗin. Akwai wani waje da na je, ba zan faɗi sunan wajen ba kar ya zama kamar ina musu talla. Da na je wajen ina neman turare, shikenan sai ya zama na turaren da nake nema babu. To ita wacce take kula da sashen turare ɗin sai ya zama na ta kawo shawarar me zai hana na ajiye lamba ta, za su yi min oda na wannan turaren, idan turaren ya zo sai a kira ni a waya sai a gaya min cewa a turare kaza da nake buƙata ya zo, sai na zo na karɓa. Na ce to ba matsala, shikenan na ba da lamba ta. A daidai wani lokacin akwai wasu wanda su ma sun shigo wajen, su ma suna duba turare. To daga cikinsu ne akwai ita wannan baiwar Allah.
Bayan na tafi shine ta je ta samu ita wacce na ba lamba, mai sai da turaren kenan. Ban san dai me ta ce mata ba, ta karɓi lamba ta. Shikenan, wata rana ko ina cikin tuƙi sai wayata ta kaɗa. Akasari mawuyacin abu ne gaskiya ban san lamba ba, a kira da ita in ɗaga. Kasancewar idan ina tuƙi nakan haɗa wayar ne da rediyo, to wannan bana duba lamba, kawai ɗagawa nake tunda ina tuƙi. To wannan dacen aka samu ta kira ni sai na ɗaga. Ina ƙoƙarin na kama murya sai dai ta gabatar min da kanta cikin mutunci da mutuntawa, ta gaya min cewa don Allah na yi haƙuri, ba ni na bata lamba ta ba, amma dai ta samu lamba ta kasancewar ta matsu tana so mu yi wata magana muhimmiya. Na ce mata dangane da menene? Ta ce min gaskiya dangane da burin rayuwarta ne da kuma al'umma da take ciki. Shikenan na ce mata to gaskiya yanzu ina tuƙi ne, amma bayan mintuna kaza za ta iya sake kira na. Ta ce to shikenan, muka yi sallama, ta gaya min sunanta. Ai ko waɗannan mintuna suna cika, ban ma isa inda nake so na isa ba, sai ga waya an sake rangaɗo min ita. Na ɗaga sai na sake jin ita ce. Na ce mata wallahi ki haƙuri, har yanzu ban isa inda nake so na isa ba, yanzu dai abin da za a yi ki bani nan da awa 1 kawai sai ki sake kira na. Ta ce to shikenan. Bayan awa 1 kuwa cip cip ko minti 1 bai ƙaru ba, wallahi kawai sai ta sake rangaɗo min waya. Na ɗaga na ce a'a, me ke faruwa ne haka, na ga kin matsa sosai, kin matsu sosai. Ta ce min gaskiya ai wato abin da ta sa a gabanta ne yana da muhimmanci a gare ta, kuma abin da take fuskanta dangane da shi wannan lamari gaskiya yana ci mata tuwo a ƙwarya kuma yana ɗaga mata hankali. Na ce to shikenan, yanzu dai ki haƙuri zan yi tafiya, amma idan na dawo zan baki lokaci sai mu haɗu. Ta yi ta min magiya dan Allah dan annabi na ce ci rayuwa ta kaza. Na ce a abin har ya shafi rayuwa ne haka? Ta ce min wallahi a matuƙar matsa take, kuma lallai lallai tana so dan Allah da annabi na bata lokaci mu zauna mu yi magana ko da minti 15 ne, hakan zai iya yin tasiri a rayuwarta. Na ce to shikenan, idan minti 15 ne zan iya kugutawa na baki, saboda gaskiya ni mutum ne mai hidindimu da yawa, ayyukana suna cinye min lokaci sosai sosai. Wani lokacin adadin lokacin da wani yake ganin ya rena, to ni wallahi idan na ɓata wani lokacin sai ya zama na ya jawo min matsaloli da yawa dangane da jerin ayyukana. Saboda haka ina taka tsantsan da lokaci sosai sosai, ba komai ne nake samun lokacin yin sa ba tsakani da Allah. Ta ce min to shikenan. Na ce mata saboda haka ki haƙuri, idan minti 15 ya cika zan tashi in tafi, kar ki ji ba daɗi, amma dai tunda ki kika ce minti 15 to zan iya baki. Ta ce min to ba komai. Na ce mata mu haɗu a gurin da muka taɓa haɗuwa, ma'ana wajen sai da turaren kenan. Shikenan na bata lokaci, ina zuwa wajen kuwa kenan ina tsammanin ko zan jira ta na minti 1 ko 2 haka, wallahi sai na je na same ta a wajen tana jira na. Wanda aka muka zauna, na ce mata menene matsalar? Sai ta ce ma abin da yake akwai shine ita ta taso tana da matuƙar sha'awa da kuma muradin abin da ya shafi harkar fashion, ko kuma in ce fashion design. Ma'ana dai wato layi ne wanda ya shafi tsara tufafi na kwalliya, musamman ma na kwalliyar mata, a fito da salo da tsari na wani tsarin zubin tufafi za ka ga mata suna sawa suna kwalliya da shi, to wannan ana kiran shi fashion design kenan. To abin da take yi kenan. To in ta yi takan ɗora Instagram, takan ɗora a YouTube da dai kafofi haka domin tallata abin kuma ta nuna wa mutane irin fikira da basira da take da ita. To ta fara ta buɗe tashar YouTube wanda kafin ma ta koyi yadda za ta ɗora abubuwa sai da aka cici kuɗinta, wasu ma suka ce mata biya ake yi tukunna a ɗora da dai sauransu dai abubuwa dai daban-daban. Ta fuskanci ƙalubale da yawa kuma daban-daban kafin ta zo ta fara ɗora design design da ta ƙirƙiro sannan ta yi. To babban ƙalubale da ta fara fuskanta shine daga gidansu, 'yan uwanta, danginta suna mata ɗabi'a mai kama da ɗabi'ar ƙaguwa a cikin bokiti. Dogon labari ne ba zan tsunduma ciki ba, amma dai kun gane me ake nufi. Madadin su dinga bata goyon baya suna kwarara mata gwiwa, sai su dinga tsokanar ta, ana mata dariya, ana kushe ƙoƙarin ta dai da sauransu. Kuma gaskiya ni na ga design ɗin nata sun yi matuƙar kyau, dan wallahi wasu sai nake ganin anya ba ƙarya ma take mama ba ita ta yi ba. Ta ce min wallahi ita ta yi. Ni sun yi matuƙar min kyau, saboda haka kawai kai tsaye na fahimci cewa gaskiya in ma hasada ake mata ko kuma zunzurutun daƙiƙanci ne ma ba sa ma iya gane ma abu ma mai kyau, ba sa ma fahimtar komi saɓanin abu da suka saba gani yau da kullum. Amma design ne wanda kawai kana gani ka san mutum ne wanda ya san abun kuma yana san abun. To bayan dai abubuwa da yawa da dinga samu a nan, ta samu matsala, ta samu matsala da can, a'a kaza ta nemi kaza da kamfani kaza sun ce kaza, abubuwa dai da yawa da ta fuskanta duka abubuwa ne wanda yake abubuwa ba su tafiya yadda ya kamata. Ƙarshe shine ta gwada min tashar ta YouTube, gashi nan subscribers ɗinta, ma'ana waɗanda suka yi rijista domin ganin abubuwan da za ta dinga ɗorawa nan gaba, ba su wuce 20 da kaza ba. Sannan gashi duk abin da ta ɗora sai a zo madadin a dangwala like sai a zo a dangwala dislike, ma'ana madadin a gwada ana son abin sai a zo ana dangwala wanda yake kama da ba a so, abin bai yi ba. Saboda haka ita dai ta yi shawara da duk waɗanda za ta iya shawara da su, sun ce mata wannan ba alama ce ta alheri ba, saboda haka wannan abu kawai ta haƙura da shi, Saboda Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake gane ta. Sai na ce mata a'a, dakata. Ita wannan magana fa ba wai akan komi ne ake kawo ta ba. Akan wasu fuskokin haka ne, amma a wasu fuskokin ba haka ba ne. Saboda haka ba zai yiwu a ce ko menene ya taso za a kawo wannan magana kuma ta zauna a kai ba, ba haka ba ne. A dai wannan fuskar ba haka ba ne. Yanzu Juma'a da aka taɓa samu a jihar Kano wacce wasu azzalumai marasa tsoron Allah suka je masallaci suka yi kisan kiyashi wa mutane a Laraba da ta gabaci wannan Juma'a, an fahimci wani al'amari ne? Ba a fahimta ba. Saboda haka wannan magana ce kawai, ba lallai ana nufin cewa dole da abin da za ka yi kawai dole ka ga alamu wanda za su gwada wannan abin ba zai yi ba ko zai yi. Ba haka ba ne gaskiya. Wannan magana za ta iya amfani a wasu lamura, amma ba irin wannan lamarin ba. Misali, za ka yi harkar kasuwanci da mutum, akwai halayensa da za ka iya fuskanta tun ba a je ko ina ba, ka fahimci cewa wannan kasuwanci da shi ba zai haifar da alheri ba. To kaga a wannan ɓangaren ita wannan magana za ta iya kasancewa gaskiya, amma ba a fannin misali layin da ke kika ɗaukar wa kanki kina ganin cewa wannan shine abin da ke so ki da rayuwarki ba. Kawai shikenan dan an samu tangarɗa ko ana samun ƙalubale, shikenan kawai sai wasu zo su ce miki wai a'a, Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gano ta, saboda haka wannan ba alheri a cikin gaskiya. Wannan sun ɗauko abin da ba shi ba ne, ko sun ɗauko wata mahanga wacce take ba ta daidai ba. Ta ce to ai ita yanzu gashi nan ma maganar ma subscribers ba mutanen da suke bibiyar abin, kamar mu abin baya burge mutane da dai sauransu. Sannan gashi nan ma wasu ma in suka zo madadin ma su sa mata like, ba ma a'a su ƙi sa like ɗin ba ma, a'a sai su je ma su sa mata dislike. Na ce a to daman mana menene bayan rai da lafiyar mutum kuma me mutum ya fi damuwa da shi? Ta ce wai menene? Na ce mata a'a, abinci mutum ya fi damuwa da shi bayan rai da lafiyarsa kuma sai abinci ai. To abinci ma kanshi, abinci kanshi mutum yakan zo kawai ya ce maka ni kawai ni bana son kaza, ni bana cin shinkafa, ni bana son kaza, ko ni bana cin kaza. To shikenan sai yake nufin wannan abin ba alheri ba ne, ko kuma wannan abin bai da amfani don wane ko wane da wane ba sa so. Ra'ayinsu ne wannan, kar su so mana. Misali dan wane ya ce shi baya cin shinkafa ko baya son shinkafa, hakan kenan yana nufin shikenan sai darajar shinkafa ta ragu dan shi wane ya ce shi baya son shinkafa? To ke ma haka zalika, don wane da wane ba sa son abinki, samsam bai kamata hakan ya shafi darajar abin a wajenki ba. Wannan ra'ayinsu suka faɗa. Kin gani, ba lallai ke ma wani abin da za su zo da shi ko su so ke ma ki so shi ba. Wannan ra'ayi ne, haka rayuwa take. Dan su ba sa son abin ba shi ke gwada abin bai yi ba. Ra'ayi ne kawai ai. Ba abin damuwa ba ne, ba abin jin haushi ba ne, ba abin tayar da hankali ba ne. Ah, Baban Love, ya dai lafiya?
Ina lafiya kuwa, wannan bunkusheshen gaba ɗaya ya takure na nan.
Kai, waye bunkusheshen? Ye, waye bunkusheshen?
Na Rabi.
Waye na Rabin?
Duk wanda ya dasa hula ta zauna a kansa to da shi nake.
To ni na rasa hula kuma bata zauna a kaina ba. To ba ni ba ne.
To ai kenan ko? Na taya kamar na tafa wa kanka. Ai,
Subhanallahi, ya haka?
Sauro, sauro na gani a fuskarsa wallahi.
Kai, na rena hankali, ka kashe min sauro a fuska sannan ka ce sauro ka gani.
Ba ba ba, gashi kai ma da kanka ka ce sauro na kashe maka a fuska?
Kai wallahi ba zan yadda, wallahi sai na rama kai, wallahi kai, ina ba zan yi ba wallahi.
Dakata, dakata, dakata. Paparawo, nutsu dan Allah, nutsu.
Haba kana gani Buzo dan Fillo, kawai dalla mun mari yayi fa, wai ya ga sauro a kumatuna. Kawai daga na ce tafa wa kansa, sai ya tafa mun kumatu.
Kai, Kasge.
Iye.
Me yasa ka mare shi?
Ba ba, sauro na gani a kumatunsa.
Sauro kamara ko kumatunsa kamara?
Wallahi sauro na mara mana.
To ina sauran yake?
Eh, ya murmushe a hannuna.
Shikenan, ni kuma wallahi tallahi kuda zan kashe a fuskar ka. Kuma ni ma sai ya murmushe a hannuna, sai an neme shi a rasa, dan rena hankali kawai. Kuma wallahi tallahi wallahi ba shi ka ɗauka. Dan wallahi ba za ka kamar banza ba wallahi, wallahi ba kamar banza ba.
Ah, ba ya kaga kuna kumatuna ba? Ai na wanka sosai, saboda haka babu yadda za ku da hau min kumatuna. Yawwa, don kumatuna ba wari yake yi ba. Eh.
To, wannan dai al'amari akwai lauje a cikin naɗi, amma dai gaskiya za ta bayyana insha Allah.
Kai tsoho, wallahi tallahi kar ka shiga wannan maganar, babu ruwanka da wannan maganar. Kenan kana nufin ni ne bana da gaskiya kake cewa lauje a cikin nadi? Ni ne laujen ko ni ne nadin?
Wanda ka ga ya fi dacewa da kai.
To ayi kenan. Baba Natija, kai ma na ga alama kana so. To shi kenan.
Wai kai gaulancin naka har ya kai haka ne Kasge? Baba Datijan ne kake mishi magana haka? Eh? Baba Datijan ne kake mishi magana haka?
Ka bashi kawai, ƙyale shi. Rayuwa ce ta ishe shi riga da wando zai gani.
Me zan gani bayan gashi ina gani kuwa? Ina gani gashi nan ina gani magauta suna fitowa fili suna bayyana. Gashi na komai ina gani. Ehe, tun akan Jamila na gano matsayin mutane da yawa a wajena.
Kana ji?
Eh.
Akwai Fatima Sheka, ka santa?
Eh, na santa mana. Fatima Eka ba?
Kai ba Fatima Eka ba fa. Fatima Sheka.
Eh, na santa. Na santa, na santa. Na gane ta, na santa. Wannan yarinyar ba na santa.
Ta ce wai in gaya maka wai ka ajiye Jamila gata. Ita tana yin ka kuma tana ƙaunar ka, tana son ka. Saboda haka ka ajiye Jamila a gefe. Yanzu me kace?
Kai! Ina Jamila fa? Kai Jamila, kai ayya.
Idan za ka amshi damar ka, ka amshi damar ka, banza hamago. Kama yance wacce dariya take maka dan tare na ka ta mai da kai ta sono, gabo, gaula, nagotalo, sauna.
Ya ishe ka.
Abinci gaban na ci zaka ce min ya ishe ni? Bai isa ba.
Wallahi zan sama kauce.
Kai ya isa dan Allah da Annabi. Za ku zo ma kuna ta rikicin kuma ni akwai abin da nake so ma in sanar, za ku zo ku sa na manta ma wallahi. Ni ba na son irin wannan shirman wallahi tallahi.
Ka fa duba irin abin da yake yi, ti ya zo ya bibiya totse ni, kuma na yi magana ƙarshen ta ya zo ya daina min hankali, har da wanka min mari, wai sauro ya gani a fuskata. Wallahi na gaya maka wannan baka ba da banza ba, wallahi sai na rama, Allah sai na rama.
Ab, to yi kenan ai. Ya karama tunda kana da kwanji, karama din mana na gani.
Kai ya ishe ku fa nace muku fa da Allah. Domin akwai sanarwa na musamman da zan yi, kuma wallahi wannan hayaniyar taku saura kaɗan ma na manta. Gashi lokaci ya riga ya ja. A wannan sanarwa ce daga ƙungiyar Mafcon ga wato 'ya'yan cikin ƙungiya kan cewa za a yi taron ƙarshen wata da aka saba yi a duk ƙarshen wata, kuma za a gudanar da wannan taro a gidan zoo a daidai babban gate na biyu. Saboda haka 'yan ƙungiya, gayyata ta musamman gare ku domin halartar wannan taro na ƙungiyar Mafcon. Allah ya sa a yi lafiya a gaba lafiya. Jinjina ga ƙungiyar Mafcon.
Kaga kuwa ranar zan kai Jamila gidan zu, za mu je mu kalli giwa. Ba ta taba ganin giwa ba.
To ta ganka kuma, to wani giwa kuma za ta gani? Ai tuntuna ta ga giwa an gama.
Kai, ni za ka yi wannan maganar? Ni za ka yi, ni na giwa? Ye, to bari ka ga aikin giwa, bari ka ga aikin giwa.
Kai dakata dakata. Ha, nemo je ka zauna ko ba ka zauna.
Gaskiya ni Buzo na Billa abin da ake mai dacewa ba. Ya za a yi wannan ɗan zugun ya dinga gaya maganar banza?
Kai ba marinsa kai ka wayance ba? Kawai ban samu cikakkiyar hujja bane wallahi da na kore ka daga cikin wannan shirin yau, kuma sai ka yi sai an yi wata 3 baka zo wannan shirin ba. Rena hankali kawai.
Ai.
Me kunkuni me kake yi? Na ce kunkuni me kake yi?
A ni ba wani abu nace ba ai. Ni kawai ina abin nan ne. Ni ba kunkuni nake yi ba.
Kai, Allah shi sawaƙe.
Amin.
Masauraro, kuna tare da shirin Mai Suburbuɗa wanda ke zuwa gare ku a tashar Dala FM mita 88.5 tare da ni Buzo Dan Filla Inkiya Mai Suburbuɗa. Ban manta ba ina tafa da ku akan sashen maudu'in mu'amala yayin da nake tafa da ku dangane da maganar da muke yi da wata baiwar Allah wacce ta fuskanci cakwakiya a cikin al'amarinta kuma take neman mafita. Na maganti na gaji, saboda haka zan saka da zuwa makaftar sauti domin mu saurari wata waƙa guda ɗaya daga bakin Haruna Pro mai suna Wayo Duniya. Muna nan dawa za mu ci gaba da turawa a cikin wannan shiri har zuwa lokacin da za mu kaɗa ƙararrawa kilin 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 mu tattara mai namu mu fece. Saboda haka da wannan nake cewa a kafta.
Ganguna.
Ba zan manta da ku ba, al'umma duka na sako ku, ‘yan uwa duka na sako ku, ba zan manta ni da ku ba. Wataran da kai ake yi, ai wataran ba da kai ake ba. Mutuwa rigar kowa, wayo duniya. Wayo, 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 wayo. Mecece duniyan nan, a sannan ake bin duniyan nan. Labarin duniyan nan, a sannan ake bin duniyan nan. Rayuwa tana da daɗi, ringa tunawa kar ka zautu. Malamanmu ku zam nazartu, ku gaya mana kar mu cutu. Dokar ilimin ma'aiki in kun san shi ku zan fitattu. Mutuwa rigar gowa, wayo duniya.
A waye gari an ɗauke ranka, sai mu ce Allah ya ji kanka, ya kai haske har can kabarinka. Mutuwa rigar kowa, wayo duniya. Ba zan manta da kowa, al'umma duka na sako ku, ‘yan uwa duka na sako ku, ba zan manta ni da kowa. Wataran da kai ake yi, ai wataran ba da kai ake ba. Mutuwa rigar kowa, wayo duniya. Wayo, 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 wayo. Haruna Fura mai waƙa, ɗan uwa ine muku barka, Allah ka samu gama lafiya. Wayo, oh, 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 oh. Wayo, oh, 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 oh. Wayo, oh, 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 oh. Wayo, oh, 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 oh.
Waƙar Haruna Pro kenan mai suna Wayo Duniya, da fatan masu sauraro sun ji daɗin wannan waƙa. Ga masu buƙatar sake jin wannan waƙa, za ku yi antayawa zuwa cikin manhajar Algaita Dub Studio Extra domin sauraron wannan waƙa ba ƙauƙautawa. Haka zalika, ga masu sauraro da ke buƙatar maimaita sauraron wannan shiri, za ku iya antayawa zuwa tashar mu ta YouTube mai suna Algaita Dub Studio TV, ko kuma cikin manhajar mu mai suna Algaita Dub Studio Extra, wacce za ku iya antayawa zuwa Google Play Store, ku shigar da suna Algaita Dub Studio Extra, sannan ku sauke ta a cikin wayoyinku. Kuna sauraron shirin Mai Suburbuɗa wanda ke zuwa gare ku a tashar Dala FM mita 88.5 tare da ni Buzo Dan Filla Inkiya Mai Suburbuɗa. Na gaya muku da ma akwai sashe wanda za mu gabatar a cikin wannan shiri, wanda ga waɗanda bakin sauraron wannan shiri ne, ko mun ce ba su jima da fara sauraron wannan shiri ba, za su ji wannan sashe a matsayin bakon sashe. Amma sashe ne wanda kusan da shi ma aka fara wannan shiri tun farkon farko. Wannan sashe sashe ne wanda muke kira sashen kafce, wanda ke ɗauke da somin taɓa na wasu sassa daga fasarorin da Algaita ke aiki a kansu waɗanda ba su fita ga 'yan kallo ba. To a taƙaice dai ina so in sanar da masoya kallon fasararrun fina-finan kamfanin Algaita Dub Studio cewa yanzu Algaita ta ɗan kaikaita alƙiblarta zuwa ga wani sabon fanni wanda da ba ta taɓa shi sosai yadda ya kamata ba. Wannan fanni shine Algaita Dub Studio a halin yanzu ta fara gudanar da fasara na wani shirin fim wanda yake na addinin Musulunci, kuma fim ne mai dogon zango, wato series kenan, wanda shi wannan shiri yana da fita har guda 30. Amma yanzu ba kai matakin da za ku ji cikakken bayani akan shi wannan shiri ba, face cewar Algaita Dub Studio ta fara gudanar da aikin fasara wannan shiri gadan-gadan, ba ƙauƙautawa, ba kama hannun yaro. Amma dai a halin yanzu za ku ji wasu sassa daga cikin shirin wanda tuni kamfanin Algaita Dub Studio ta riga ta fara gudanar da aikin fasara shi. Saboda haka da wanda nake cewa a kafta.
Za a tsaya ka huta ne, ya shugaban muminai? Me yasa ka zub da kwalla, ya shugaban muminai?
Shauƙantuwar godiya ga ni'imomin Ubangiji da kuma tsoron jarabtuwa a kanta. Babu abin bautawa da gaskiya face Allah, mai kyautar abin da ya so ga wanda ya so.
Saurayi, za mu iya shayar da dabbobinmu a rijiyarka?
Ku suwaye?
Mu 'yan kabilar Kuza ne.
Idan na ƙi yadda fa?
Sai mu juya ba husuma, tare da fatan za mu gamu da mutum mai karamci.
Shi mutum mai karamci ta lumana yakan bayar da abin da ya hana ta husuma. Idan na gama shayar da raƙuma na, ina maraba da ku, za ku iya kawo naku ku shayar da su.
Ya suna saurayin mai karamci?
Me zai hana ka har haɗo min abubuwan da nake buƙata daga wajenka da makwabtanka, ka ajiye min ni kaɗai? Ni kuma zan baka wani kamasho mai gwaɓi tsakanin ni da kai. Ya dai, ƙaruwar gaba na gaya maka.
Ta mummunar hanya ce wannan kake so ka ƙare ni. So kake na yawa abokaina rashin gaskiya na samu riba ta bayansu? Ta hakan kuma na taya ka cin dunduniyar mutanenka?
Idan har ka mallaki kayan kai kaɗai, za ka iya ƙara farashi, sai farashin da ka ga dama kenan. Ni magana ta kullum akan abin da ya dace ne. Ba zan yadda wani daga abokaina ma ya zalunce ka ba. Zalunci shari yake haifarwa. Idan baka so a zalunce ka, to kada ka zalunci kowa.
Mene? Dirhami 10? Ya yi yawa.
Na rantse da Lati, riba ta rabin dirhami ce. Ko dai a karɓa a hakan ko kuma a haƙura.
To an haƙura.
Amma baka iya kasuwa ba.
Shugaba Safwan.
Saboda dirhami 1 zuwa 2 kawai ka kori wannan budurwa?
Ya shugaba, dukiyarka kuma ta mahaifinka nake kula da. Ni ba kowa ba ne face ma'aikacinku mai sai da hajojinku. Wannan farashi shine farashin da mahaifinka ya shar'anta min.
To dai ka yanka wannan budurwa adadin yadin take so a farashin da take so.
An gama, shugaba.
Da a ce da ku kyawun 'yan mata irin haka da yawa, da kai da babanka kun talauce.
Da a ce suna da yawa haka kuma, ai da buƙatar mu ta kashe musu kuɗi raguwa za ta yi. Karancin zinare shine darajarsa, sauran karafuna gama gari kuwa sun fi komai arha.
To masu sauraro, kun dai ji wasu sassa daga cikin wannan sabuwar fasara da Algaita Dub Studio ke gudanarwa gadan-gadan ba kama hannun yaro, kuma wato shiri ne na addinin musulunci wanda a cikinsa za a koyi tarbiyya daban-daban kala-kala, haka zalika kuma za a samu ingantaccen tarihi na yadda wasu al'amura suka wakana. Lokacin gaya muku wani shiri ne wannan bai yi ba, saboda haka ba zan gaya muku ba, amma dai kun dai ji so mun taɓi na wannan shiri. To bayan nan kuma ina so dai na ƙara ɗauko wata magana wacce ta jima an ajiye ta a ƙasa, to amma dai ba wai an manta da ita ba ne. Yanayi ne na ayyuka da kujiba-kujiba suka sa ya zama na gaskiya ba a samu an fuskanci abin yadda ya kamata a fuskance shi ba. Batu ne dangane da fasarar fim ɗin Bahubali. An gudanar da tantancewa, an zaɓi waɗanda za su kasance a cikin wannan fasara, kuma mun sanar cewa waɗanda suka samu nasara, insha Allahu akwai taro da za a gudanar idan Allah ya kai mu a cikin bukukuwan sallah da za a gabatar, babbar sallah, idan Allah ya kai mu da rai da lafiya, akwai taro da za a yi wanda za a gayyato waɗanda suka samu nasara, sannan za a rarraba musu wato certificate da kuma bajo na hatimin Algaita Dub Studio, wanda yake tabbatar da cewa su ma yanzu sun shiga rukunin 'yan fasara da Algaita Dub Studio ta san da zaman su. Ƙarin bayani na nan zuwa a daidai lokacin da ya kamata. Dangane da maudu'in mu'amala da muke ciki, zan ci gaba da baku bayani akan yadda tattaunawa mu ta kasance da ita wannan baiwar Allah da ta kawo kukanta akan kalubalen da take fuskanta wanda ya sanya har ta fara tantamar abin da take tafiya a kai. To muna dai magana da ita, nake mata bayani akan cewa kada ta damu kanta don wani ko wasu sun gwada cewa abin da take yi baya burge su, su gwanda irin wanda wacce take yi. To na ce mata, menene abin damuwa? Ke ma ba don su kike yi ba. Ai ba kina yi ne don wanda ba sa so ba, kina yi ne don masu so. Saboda haka ki mai da hankalinki akan waɗanda suke so. Bayan wani lokacin ne sai na tambaye ta, to a wannan layi na fashion design, shin zaki iya gaya mun wace ce ko wane ne tauraron ki? Sai ta ce mu eh, gaskiya ita tana hangen wacce ce, akwai wacce kaza kaza. Ni na manta sunan da ta gaya mun tunda kun ka ba layi na bane. To da ta gaya mun shikenan, sai na ce mata shikenan, sai na buɗe, na ɗauko wayata, sai na buɗe YouTube a wayata. Sai muka buɗe wani taro da ita wannan ta yi wani wallafa wasu sabon design da ta yi. An zo ayan mata sun zo suna gwaggwada irin design ɗin daban-daban, kala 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 da sauransu. Ita kanta wannan ɗauka ɗin, bidiyo ɗin kenan, ta samu adadin kallo wanda ya haura miliyan 50. Ma'ana an kalli wannan ɗauka ɗin, bidiyo ɗin, an kalla fiye da miliyan 50. Su kuma masu bibiyar wannan tasha da aka ɗora wannan ɗauka ɗin, aƙalla ina ganin sun kai su kuma miliyan 1 da wani abu subscribers kenan. Sai na ce ki duba nan, mutum nawa ne suka dangwala like, wato abin ya yi musu, wannan ɗauka ɗin ta taron wallafa waɗannan kaya ko design ta yi musu. Sai na ce to ki duba wajen waɗanda kuma wannan ɗauka ba ta yi musu ba ko kuma su abin bai burge su ba. Sai gashi nan wanda suka dangwala dislike, wato abin bai yi musu ba, sun kai 3,000 da wani abu. Na ce mata kin gani, duk yadda abu ya yi kyau, duk yadda ya burge ka, to wani sai ya zagayo shi ya gwada abin bai mishi ba, sai ya gwada abin bai burge shi ba. Haka zalika haka muka ƙarshe sauran lokutan ina buɗo mata sauran tashoshin YouTube da abubuwa waɗanda za ga cewa wasu sun yi abin bajinta, abin gwaninta, gashi na an kalli abin sosai, mutane da yawa sun zo sun dangwala, abin ya burge su, amma za ka samu wasu sun zagayo su kawai abin bai musu ba, kuma sun zo sun dangwala dislike ma akai, su kawai ba sa so, su bai musu ba. Babu wani bidiyo a YouTube wanda ya kai wani matsayi wanda aka kalle shi da yawa wanda ba za ka je ka samu mutane da yawa sun yi dislike ɗinsa ba. Saboda haka nan take nan take ta gamsu, ta fahimci cewa wai dan wasu sun zo sun gwada ba sa son abu ko abin bai musu ba, bai rage wa abin daraja ba, bai rage wa abin kima ba, ba kuma shi yake gwada abin bai kai ba. To a nan ne na gaya mata cewa matsalar fa ba daga mutanen ba ne, matsalar daga ita ne, saboda ta ɗauki farin cikinta Ta jingina farin cikinta a jikin yardar mutane, amincewar al'umma. Ra'ayin al'umma daban, ra'ayinki daban, farin cikin al'umma daban, farin cikinki daban. Saboda haka idan kika jingina farin cikinki a jikin farin cikin al'umma, dole ranki zai ɓaci, dole zaki ji ba daɗi. Saboda kin ga a nan ba rayuwarki kenan kike yi ba, ba farin cikinki kenan kike la'akari da shi ba, rayuwa kike yi ta al'umma. Kuma so kike farin cikin al'umma ta zama farin cikin ki, wanda kuma ba lallai ya yiwu ba, saboda al'umman nan a sakwake fa gungun jama'a ne, irin ki ne, irin ki ɗaya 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 suka taru suka zama da yawa, sai suka samu haɗuwa akan wani ra'ayi guda ɗaya. Haka zalika akwai kuma wani gungun jama'an, tarin jama'an wanda su ma in aka haɗa sun zama al'umma, wanda su kuma ba sa wannan ra'ayin. To kin ga kenan misali idan ya zama da cewa waɗancan gungun wanda in aka rarraba su ɗaya bayan ɗaya za su zamo ɗaiɗaikun mutane ne masu ra'ayi saɓanin naki, idan har kika ce zaki jingina farin cikinki a jikin amincewarsu, to ai ko lalle kina tare da matsala, kina tare da wahala. Ba zai yiwu ba, saboda kowa da Allah ya yi shi, ya yi shi da irin tunaninsa da irin bukatunsa, irin tunaninsa, irin alƙiblarsa. Kwata-kwata shi Allah da ya halicce mu kwata-kwata bai yi halicce mu kuma bai yi niyyar mu zamo iri ɗaya sak ba. Ko tagwaye ne sai kaga akwai abin da ya bambanta su. Saboda haka babu mutane biyu da suka zama iri ɗaya, babu. Saboda haka na bata shawara, na ce mata ta ci gaba da abinta, ta manta da mutane, ta toshe idanuwanta, ta toshe kunnuwanta, ta ci gaba da yi. Masu ra'ayin abinta wanda suka san daraja da kimar abin da take yi da kansu za su biyo. Na ce mata kada ki manta fa, hatta ba haya yana da masoya kudaje. Eh mana, yana da masoya kudaje. Kaga ƙarshen dai abin kyama kenan ko? A ce maka ba haya toro su, abin ƙarshen abin kyama kenan. Kana gudunsa, kana nesanta kanka da shi, ba ka son ka taɓa shi ko ka zo kusa da shi saboda yana maka ma wari. To a gurin wasu su kuma su abin soyuwa ne a wajensu. To kuwa kun ga idan har wannan al'amari zai samu masoya, to menene a duniyan nan wanda ba zai samu masu ra'ayinsa kuma masu sonsa ba? An ka takaita tunaninka, ka takaita mu'amalarka, dole kuwa za ka samu takaitacciyar nasara, haka zalika za ka samu takaitaccen farin ciki. Nan take kawai a iya maganar da muke kawai na ga yanayin ta shiga wani farin ciki a cikin zuciyarta, saboda ta samu gamsuwar cewa ashe ma ba ma wani abu ba ne. Don wasu sun gwada ba sa son abu, ba wai yana nufin bata iya ba ne ko bata kai ba ne ko kuma ta canza alƙibla, wannan abun ba nata ba ne, bai karɓe ta ba da dai sauransu. Ki ci gaba da yin abinki, ki ci gaba da yi, ki ci gaba da yi, ki ci gaba da yi, ki manta da kowa, ki manta da komi. Ke dai kina yi ba kina jin farin ciki ba, kina jin nutsuwa, kina samun gamsuwa a zuciyarki, kina jin daɗi a ranki ba, hakan kuma na ɗebe miki kewa, yana nesanta ki da gulmace-gulmace da yi da mutane da ɓata lokacin na rashin sanin alƙibla. Ta ce wallahi haka ne sosai ma kuwa. Na ce to ki duƙufa, ki ci gaba da yi, ki manta da mutane kawai. Ke da Allah ya baki baiwa, Allah ya baki basira, kar ki neman kai ga kowa, ki yi abin ki kawai, ki jefa shi a gurin. Baki san ilimi da basira da su aka gina wannan duniyar ba? Mutane da su suka dogara. Idan ba ilimi, ba masu ilimi, babu masu baiwa, babu masu fikira, babu masu basira. Da yanzu ana nan ana ta yawo da bente ko da ganyaye a ɗaura a ƙugu, ana rayuwa irin ta daɗin da. Saboda haka idan kana da basira ko kina da basira, kana da fikira ko kina da fikira, ku sani cewa mutane suna yakar abin da ba su fahimta ba, abin da ba su san shi ba, ba su fahimce shi ba, suna saurin kushe shi, suna saurin yakarsa. Saboda haka wannan kada ya dame ku wajen gudanar da zaɓi akan abin da zai ba ku damar wanzar da basirarku, fikirarku, baiwarku. Ko da hakan bai yi wa mutane ma'ana ba. An gaya muku cewa sai abu ya yi ma'ana ga mutane tukunna ya kasance mai ma'ana? Yanzu ku kaddara wanda ya kirkiro waya ko gidan rediyo ko talabijin, ku kaddara cewa sun gaya wa mutane kafin su kirkiri waɗannan abubuwa cewa za mu yi abu mai yin kaza, mai yin kaza. Zai ma'ana wa mutane? Ba zai ma'ana ba, saboda ba a taɓa yi ba. Duk abin da ba a taɓa yi ba, mutum bai gan shi ba, bai san shi ba, mutum ba zai taɓa sanin ma'anar wannan abu ba. Kai da Allah ya sa wa wannan basira ko wannan baiwa a cikin kwakwalwar kokon kanka, kai ne ka san ma'anar abin. Kada ka damu da sai mutane sun fahimci ma'anar abin. Kai dai ka yi, ka aiwatar da abin tukunna. Ka faɗi, ka tashi, ka faɗi, ka tashi, ka ƙware, ka goge. To mutane da kansu za su kawo kansu suna kai la ji kaza, kai waye waye waye, sai kaga an fara magana, kowa sai kaga yana ƙoƙarin alakanta kansa da kai. Ai wannan mun yi aji ɗaya da shi, a wannan ai ƙawata ce, ai uwata ce wannan, ai wacce da kuke ji ɗin nan, ai yar wan babana ce, uwa ɗaya uba ɗaya suke. To in ka ji an fara faɗan haka, to ka zama wani ko ka fara zama wani. Amma sarewa, ja da baya, kokawa ba naka ba ne, ba naki ba ne. Yanzu haka zancen da muke, ita wannan yarinya da muka yi magana da ita, subscribers ɗinta ko kuma in ce masu bibiyan al'amuranta a tashar ta YouTube sun kai wajen 2,000 yanzu. Ta nemi da saka yi sunanta ne, shi yasa ma ban gaya muku wace ce ba, kuma ban gaya muku sunan tashar tata domin ku je ku duba ku gani da kanku ba.
Ai wannan labari Bozo ɗan Fillo, ina yawan ba mutane shi, domin ko wannan al'amari ya shafi mutane da yawan gaske, suna ji suna gani, suke rabuwa, suke watsar da baiwar da Allah ya musu.
Saboda sun ɗauka cewa farin cikinsu yana tare da farin cikin wasu wanda suke tare da su ne, ko kuma yardar su tana tare ne ko ta ta'allaka ne da yardar wasu mutane. To ina samsam ba haka abin yake ba.
Gaskiya ne, Baba Dattijo.
To fatan dai shine waɗanda ake waɗannan bayanai domin su su fahimta kuma su hau ƙadamin gyarawa.
Wannan dai ita ce magana ta gaskiya, Baba Dattijo. Wannan dai rayuwa ta duniya so ɗaya ake yin ta, so ɗaya za ka yi ta, ka yi ka gama. Saboda haka ya kamata ka sani cewa farin cikinka yana da matuƙar muhimmanci a gare ka. Ko da baya da muhimmanci a wajen wasu, wannan ba matsalar ka bace. Kai dai ka sa farin cikinka yana da muhimmanci a gare ka. Kuma sam kada ka yadda ka daƙile wannan farin ciki naka don ka faranta wa wani. Wannan daidai yake da mutum ya ce maka yana jin yunwa, sai ka dinga yankan naman jikinka kana bashi yana ci. Shi yanki na jikinsa ya ci mana, in dai har yunwa ta matse shi. Saboda haka a koda yaushe kada ka yi wasa da farin cikinka, saboda farin cikinka shi yake sawa duk wata baiwa taka ta wanzu. Ba za ka taɓa moruwa ko amfanuwa ba yayin da ya zama na baka cikin farin ciki. Wannan shine.
Yauwa, to Buzo na Filo, kwanakin baya mun fara magana akan wannan waƙa da za a yi wa Jamila.
Wace waƙa kenan?
Haba dan Allah, kai ba sai mu yi magana da kai kuma ka zo ka gwada kamar baka san ma an yi maganar ba. Ko dan kaga yanzu muna kan rediyo ne.
A'a, to kuma menene a ciki? Ai ba wani, to menene zan ɓoye? Ai ba wani abin boyewa a cikin magana. Na manta ne ai, sai ka tuna mun ko?
To ai mun yi magana akan cewa akwai wata waƙa da nake so za mu yi wa Jamila, nake cewa in ya so kai sai kai min amshi, sai mu dinga yi tare, ni sai in yi baitukan.
Ta, ai wannan amshin ba za a ji shi ba wallahi, dan tun a baitukan ma za a fece.
Kai, na yi magana da kai ne? Kar ka sake samun baki a cikin wannan maganar tawa. Wallahi tallahi ranka zai ɓaci. Ni ba na son irin wannan rena hankalin fa. Ka rena min wayo wallahi. Dan ga kai na sake ma? Ye? Ta.
Kaga malam, tun da ake magana da bata shafi soyayya ba ka ji na yi magana a kai. In dai za a yi magana akan soyayya, to wallahi dole sai na sa baki a kai. Ba kai saka ranar magana a kai ba. Yawa, dan ni ne baban soyayya.
Ko gwamnan soyayya ne, wallahi tallahi sai da gargaje ka nan. Ba abin da ya dame ni.
Kai, wallahi idan na ga abin naka ya ma yawa ko, ina gaya ma wallahi sai je in ƙwace Jamilar, in raba ka da ita. In ya so wallahi sai dai ka zama dan ake tsakanin mu, ta dinga aikan ka kana zuwa wajena.
Ye? Kai? Me kake cewa? Jamila za ka ƙwace min? Wallahi ƙarya ka ta sha ƙarya. Ƙarya kake yi, baka isa ba, ba a yi ba kuma ba za a taɓa yi ba. Yauwa.
Ita wannan Fatima shekar da ta ce tana son ka, idan za ka yi sauri ka miƙa wuya, ka yi sauri ka miƙa wuya. Kada ka zo ka yi ba tsuntsu ba tarko ba. Ta.
Duk abin da za ka yi ka yi, wallahi na fi ƙarfinka. Ehe, na fi ƙarfinka. A soyayyar ma ba abin da za ka gwada min, ba abin da za ka gwada min. Ehe.
To shi kenan, a zuba, a zuba wallahi tallahi. Idan ba tsoro ba a yi gasa.
Wace gasar kenan?
Gasar hallara gani ga ka ga Jamila. Ka yi mata kalamai, ni ma na yi mata kalamai. Duk wanda ta zaba a cikin mu to shikenan shine nata, ita ce tasa. Ka yarda?
Ai ne haka ma ban yarda da kaina ba kenan. Wallahi ban yarda da kaina ba kenan. Ba wani abin da za a yi. Baka kai ka tsaya kai baka dama ka zo kana ƙoƙarin tsara Jamila ba. Wallahi baka kai ba.
Ya ji tsoro.
Wallahi ba wani tsoron da na ji. Kai, ni ne zan ji tsoron kai? Ka kai ji tsoron ka ko akan Jamila ko dangane da soyayya kana cewa kana kirarin kai baban soyayya ne, to wallahi ko kai shugaban ƙasar soyayya ne, wallahi ba abin da kai isa kai. Yawa, Jamila ta wace. Ehe.
A to shikenan, wannan ba sai mu ji ra'ayin masu sauraro ba, tunda kai ka ce kai Fafarawa ka ce kana so a yi wannan gasa, kai kuma Kasge ka ce baka yarda da wannan gasa ba, kuma ka kawo dalilinka akan cewa Fafarawo bai isa ba ko bai kai ba. Ka yarda aka kaɗa ƙuri'a idan masu sauraro suka ce a yi, ba wai dan shi Fafarawo ba, dan masu sauraro idan suka ce a yi, kana ganin za ka yarda a yi ko kuma ba za ka yarda ba?
Eh to gaskiya ne wani abu sai na tunani a kai. Gaskiya ba zan iya cewa komi ba, saboda gaskiya ni ba na wasa da Jamila. Jamila ba wai ta gasa ba ce. Yauwa, Jamila dai masoyiya ta ce, a bar ƙaunata, kuma ni gaskiya ba ta gasa ba ce. Ehe, amma dai gaskiya zan dai tunani kuma zan yi shawara a kai. Yauwa, wannan dai shine me.
To shikenan a Kasge, duk lokacin da kai shawara za mu ji daga bakinka idan za a yi wannan gasa. To idan kuma wannan gasa ba zai yiwu ba dai, to shikenan ba matsala.
Ko da gasa ko ba gasa, ni dai wallahi tun da ya cika min baki, Jamila sai na sangame ta.
Za ka sangame ta ko? To sangame wannan.
Kai kai, ah, wannan duka da ka kawo haka fa, wallahi da a ce ka samu wani abu kai mana asara anan, wallahi da sai ka biya.
Wallahi da ka same ni ko? Hayya.
Ai wallahi da na same ka na ga me zai faru.
Kawai ne ka ci sa'a da ya Buzo Dan Fila na tsakiyar mu ne da shi da baban dattijo. Allah, ba dan haka ba wallahi da sai na kafta ma rashin mutunci. To shikenan dai ya isa. Ma sauraro, duka duka a nan za mu dakatar da shirin namu na Mai Suburbuɗa wanda ya zo gare ku a wannan tasha ta Dala FM mita 88.5 tare da ni Buzo Dan Filan Kiya Mai Suburbuɗa. Da wannan nake cewa a madadin shugaban wannan tasha, shugaban shirye-shirye, ni Buzo Dan Filla, madadin makafta matukan shiri nake cewa kowa ya tattara masauraransa ya kalli gabas ya rugun tsuma ya fece.